Kwankwaso ya tada kabarar canza sheƙa zuwa APC. Nan ɗan wani lokaci takaitacce ana sa ran madugun Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, zai ɗauki kwansa da kwarkwararsa ya koma jam'iyyar APC ya bar jam'iyyar NNPP. Bayan haka ta faru, shin me kuke zaton zai biyo baya? Na ɗaya, akwai yiwuwar a sauke Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga mukaminsa na shugaban jam'iyyar APC, domin kuwa Kwankwaso ba zai taɓa yarda ya zauna a ƙarƙashinsa ba a matsayin oga. Na biyu, akwai yiwuwar kuma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma ya tattara komatsansa ya bi ogan nasa zuwa jam'iyyar APC. Idan haka ta faru, akwai yiwuwar taɓarɓarewar ƙungiyar Kwankwasiyya, domin kuwa wasu daga cikin 'ya'yanta dama za su bar tafiyar saboda ganin cewa madugunta neman maslahar kansa kawai ya sani ba ta sauran membobin ƙungiyar ba. Abu na gaba da ake tunanin zai iya faruwa shine akwai yiwuwar a samu daidaito dangane da maslahar masarautar Kano wacce ta daɗe tana taɓarɓarewa a wannan hali da ake ciki. Abu na gaba da ake tunanin zai faru idan har Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC. Idan dai har haka ta faru, akwai yiwuwar bullowar sabuwar adawar siyasa mai zafi a jihar Kano. Ganduje da ayarinsa su Gawuna da Murtala Sule Garo da sauransu suna iya canza sheƙa su koma jam'iyyar SDP. Haka kuma akwai yiwuwar sabata juyatta tsakanin Sanata Barau Jibrin da Gwamna Abba Kabir Yusuf, musamman ganin cewa shi Barau zai samu cikas a ƙudurinsa na takarar gwamna a shekara ta 2027. Idan har Kwankwaso ya koma APC, ta tabbata kenan ba zai yi takarar shugaban ƙasa ba a shekara ta 2027, sai dai ya yi wa Tinubu yaƙi. Jama'ar Allah, menene ra'ayinku akan wannan al'amari? Ku bayyana a comment section. Sai mun sake saduwa a lokaci na gaba. Naku Bashir Yahuza Malumfashi, Taskar Gizago.